Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. To, kamar yadda kuke gani, a yau dai abin da za mu yi ba wani mai wahala ba ne. Na ɗora ruwa, shayi ne za mu yi. Shayin kuma da za mu yi a yau shayi ne na na'ana'a da citta da ɗan kanumfari. Wato shi ita ainihin ita na'ana'a, kamar yadda kuke jin labarinta, kuma a yanzu ta riga ta baza duniya, kowa ya san mahaɗinta, ana haɗa ta ne da shayi, a haɗa a dafa shayi shine. Ita na'ana'a magani ce ƙwarai da gaske. Za ka iya amfani da ita musamman idan kana mura, hanci ya toshe. Za a iya dafa ta a ruwan zafi a sha, za ta buɗe hanci. Kuma a madadin baki da idan hanci ya toshe baki sai dai a ringa numfashi ta baki. To, na'ana'a takan taimaka wajen irin ƙwayoyin cututtuka da za su ringa shiga baki, za ta taimaka wajen buɗe hancin nan ka ci gaba da numfashinka kamar yadda aka saba. To, yau ga shi a cikin shirin namu muka ce bari mu kawo shi ainihin wannan shayi na na'ana'a. Ga na'ana'a ta dama na riga na wanke ta, na tsige ta, zan zuba a cikin ruwa. Na yi amfani da ruwa kofi 4 wanda da shi zan dafa ainihin shayin da shi. Na zuba kofi 4, ga 'yar citta ta 'yar ƙwalli 2 zan zuba kafin na kawo kanumfari. In zuba in rufe in bar shi har lokacin da zai tafasa. Yawwa uwar gida, kin gani gashi shayinmu ya tafasa kuma ya canza kala, tunda kin san shi ainihin ruwa dama gashi fari ne ko yadda za a gan shi. To, ga kalar ta shi ainihin na'ana'an ta fito, sannan da kusa kike da kin ji yadda yake ƙanshi, ga ƙanshin citta, ga na kanumfari, sannan kuma ga ita na'ana'a. Yanzu zan tace sai kuma sha. Masha Allahu. To uwar gida, ga shayinmu na na'ana'a kamar yadda kike gani a halin yanzu. Uwar gida, idan kina so ya daɗa kotu ruwa, za ki iya amfani da duk irin ganyen shayin da kike so sai ki tsoma a ciki. Amma ni a halin yanzu na'ana'a ce zalla da na yi amfani da ita na dafa wannan shayin, da kuma citta da ɗan kanumfarin da na sa. Wannan shine shayin na'ana'a. Kuma kamar yadda na faɗa tun farko, wato shi ganyen na'ana'a yana da amfani da yawa matuƙa gaya. Na ɗan kawo muku guda ɗaya ne daga ciki, musamman a yanzu a yanayin mu da muke ciki a wannan ɓangare namu na sanyi. Sanyi ya kaɗa, iska ta busa, to mura da yawan mutane ana mura. Idan ka yi amfani da wannan ko kika yi amfani da wannan domin iyali, to in Allah ya yarda za a samu sauƙin mura, hanci da ya toshe zai ɗan dinga washewa kaɗan kaɗan, numfashin nan da baki za a daina shi. Muna fata za a ci gaba da bibiyar Fa'ida ta Kowa dukkan ɓangarorin da muke gabatar muku a wannan tasha tamu. Kuma kar a manta a ci gaba da sharing, ana liking, kuma a yi subscribing, saboda duk lokacin da wani sabon shiri namu ya fito, to in Allah ya yarda za a same shi a tattare da mu. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.